Shahararren ɗan kasuwa kuma mai kuɗi attajiri a jihar Kano, ko a ce a nahiyar Afirka, wanda ya fice a duniya, amma fa a barkwanci ko kuma saboda wata larura. Gidan man ABY ya gayyace shi har zuwa gidansa domin su yi cinikin gidan man ABY, inda yake cewa har gidan da mai ABY yake kwana, inda shi mai ABY ɗin ya karaya, ya ce a'a, ban da dai gida. Ga bidiyon ku gani da idonku.
Kada an ce ka ce kana kira na za ka san min da gidan mai.
Eh, to nawa za ka siya?
Ba da wannan gidan a gidan. Su je su karɓi tiriliyan 1000 wajen Anas mai POS.
Wajen ana mai POS.
Da za a samu tiriliyan a gunsa kuwa?
A je zai bayar.
Wai wato wani ciniki ne cinikin ƙarshe da kai, babban mutum?
Duniya.
Ka siya duniya ga baki da.
Na siyi duniya kwantara tiriliyan biliyan.
La ilaha illallah, magana ta ƙare.
Kada an ce ka ce kana kira na za ka san min da gidan mai.
Eh, to nawa za ka siya?
Ba da wannan gidan a gidan. Su je su karɓi tiriliyan 1000 wajen Anas mai POS.
Wajen ana mai POS.
Da za a samu tiriliyan a gunsa kuwa?
A je zai bayar. Kada an ce ka ce kana kira na za ka san min da gidan mai.
Eh, to nawa za ka siya?
Ba da wannan gidan a gidan. Su je su karɓi tiriliyan 1000 wajen Anas mai POS.
Wajen ana mai POS.
Da za a samu tiriliyan a gunsa kuwa?
A je zai bayar. Kada an ce ka ce kana kira na za ka san min da gidan mai.
Eh, to nawa za ka siya?
Ba da wannan gidan a gidan. Su je su karɓi tiriliyan 1000 wajen Anas mai POS.
Wajen ana mai POS.
Da za a samu tiriliyan a gunsa kuwa?
A je zai bayar.